A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Amsa Kiran Allah. A cikin kira na huɗu wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana cikin jerin gwano na kiraye-kiraye da ya a cikin Alkur'ani mai girma ga ma'abota imani: Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikum alqisas fil qatla, الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى, فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. A baya mun yi bayani na hukunce-hukunce na fiƙihu wanda malamai suka fitar a ƙarƙashin wannan aya. Na farko, cewa idan 'yantaccen ɗa namiji ya kashe mace, shi ma za a kashe shi, saboda almuslimuna tatakafa'u dima'uhum. Na biyu, idan jama'a suka taru suka kashe wani mutum shi kaɗai, su ma za a kashe su. Amma waye zai yi hukuncin wannan kisan? Shine shugaban musulmi, idan suna da shugaba a cikin wannan al'umma da suke rayuwa. Ba mutane ba ne za su ɗauki kansakali su je su yanke hukunci na kisa ga waɗannan mutane wanda suka kashe musu ɗan uwa. A'a, ba haka al'amarin yake ba. Al'amru yarji'u ila waliyil amr. Al'amarin yana komawa ne zuwa ga shugaban musulmi a cikin wannan al'umma. Haka kuma malamai sun yi tattaunawa akan cewa hukuncin kashe bawa idan ya kashe cikakken ɗa. Malamai suka tafi akan cewa, galibinsu suka tafi akan cewa bawa kaman kuɗi ne, kaman kaya ne, kaman haja ce. Idan aka kashe shi, idan ya kashe mai gidan shi, to tabbas shi ya fi cancanta a kashe. Amma da mai gidan shi ko kuma wani 'yantaccen ɗa zai kashe bawa, to a nan wurin zai biya kiman wannan bawa ne. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da mana bayani na ragowar hukunce-hukunce wanda suke da alaƙa da ainihin rayukan mutane da mutuncinsu da kuma jukkunansu. Yake cewa faman ufiya lahu min akhihi shay'un, idan aka yafe ma wanda ya yi wannan kisa, aka ce ya biya ainihin ya biya diya, fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilaihi bi ihsan. Su wanda za a biya diyan su ba a hankali, su kyautata bi, su kai su kyautata tambaya a lokacin da suke jiran a biya su wannan kuɗin. Shi kuma a lokacin da yake ƙoƙarin ya biya, da shi da waliyansa, su kuma su gaggauta biya, su biya kuma cikin ihsan. Allah Subhanahu wataala yake cewa zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Wannan fa ku sani cewa sauƙi ne daga Allah Subhanahu wataala wanda yake shine Ubangijinku. Wannan juz'iyyan ta ƙunshi a sauƙi guda biyu. Na farko, kaliman takhfif yana nuna sauƙi daga Allah Subhanahu wata'ala. Min rabbikum, haka kuma cewa da Allah Subhanahu wata'ala rabbikum, bai ce takhfifun min Allah ba, ya ce min rabbikum, ga Ubangijinku. Jingina bayi zuwa ga Allah, wannan yana nuna cewa me? Yana nuna ƙauna, yana nuna tausayi. Shi yasa wannan hukunci ne wanda addinin Musulunci ne kawai yake da shi, saboda tausayi da Allah Subhanahu wata'ala yake ma wannan al'umma. Kamar yadda ya gabata, Nasara ba su da ainihin ƙisasi, ba su da diyya, su sai dai kawai mutum ya haƙura. In an kashe musu 'yan uwansu, sai dai su yi haƙuri, ba dama su rama, kuma ba dama a biya su ainihin ƙisas. Amma Yahudawa su ƙisasi ne kawai. In an kashe maka ɗan uwa, su ma a kashe wanda ya kashe shi. Su kuma ba su da ainihin addiya, kuma ba su da al'afu, ba su da a yafe ko kuma a karɓi diyya, ba su da wannan. Saboda haka takhfifun ne min rabbikum wa rahma ga hadhihi al'umma, ga wannan al'umma. Zalika takhfifun min rabbikum wa rahma, sauƙi ne daga Allah Subhanahu wa ta'ala wanda ya keɓanta wannan al'umma da shi, wanda bai ba wata al'umma ba wanda ba ita ba. Faman i'tada ba'da dhalik, Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa wanda duk ya wuce wannan doka wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya gindaya ta, ba'da dhalika falahu azabun alim. To a nan wurin wata irin i'tida, wani irin ta'addanci ne mutum zai iya yi bayan wannan hukuncin? Malamai suka ce a lokacin da aka kashe ma mutane dan uwansu, suka ce mun haƙura ka ai kisa, amma a biya mu diyya. Shikenan, bayan an biya su diyya, sai su bi wannan mutumin su kashe. Wannan i'tida ne. Faman i'tada ba'da zalika falahu azabun alim. Haka har wa yau, idan kuka ce mun yafe, in kuka ce mu ba mu yafe ba sai an kashe wannan mutumi wanda ya kashe mana dan uwa, Waliyul amr, shugaban musulmi, aka yanke hukunci cewa a kashe wannan mutumin, to kar ku kashe wani mutumi kuma banda ba wannan ba a cikin wannan zurriya wanda suka yi kisa. Ba ruwanku da shi, wanda ya kisa shi kaɗai ne kuma an kashe shi. Da za ku je ku duki wani ko ku kashe wani ko ku raunana wani cikin wannan ainihin zurriya ko mutane ko family wanda suka yi wannan ɓannan, wanda nasu yayi wannan ɓannan, to a nan wurin kuma kun wuce gona da iri. Faman i'tada ba'da zalika falahu azabun alim. Duk wanda yayi wani abu wanda ya wuce wanda Allah subhanahu wata'ala ya tsara, to yana da azaba mai raɗaɗi daga Allah subhanahu wata'ala. Faman i'tada ba'da zalik falahu azabun alim. Allah subhanahu wata'ala zai masa azaba mai raɗaɗi. Wannan shine hukunci wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar, yake nuna ma muminai akan cewa su kula da shi, kuma shine zai tabbatar musu da rayuwa. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Ku sani cewa a cikin qisas tabbatar rayuwanku yake, ya ulil albab, ya ku ma'abota hankali. Saboda mai Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ulil albab? Saboda abin a fili yake. Idan mutum ya san cewa za a kashe shi, in ya kashe ba zai yi kisa ba, saboda ya san me zai faru. Shine ya ulil albab, walakum fil qisasi hayat ya ulil albab la'allakum tattaqun, domin ku ƙara tsoron Allah subhanahu wata'ala. Domin asali addinin musulunci ba fatan shi ba mutum ya kisa, a'a, fatan addinin musulunci kowa ya zauna lafiya, fatan addinin musulunci kowa ya zauna baya tsangwaman kowa, kowa ya zauna bai bin kowa bashi inda hakan zai yiwu. Wannan shine manufan addinin musulunci akan abin da ya shafi rayuka. Sai kuma abin da ɗayan ayan take mana bayani wanda ba a cikin wannan sura ba, take cewa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal udhna bil udhn. Duka waɗannan gaɓoɓi duk wanda ya yi ɓanna a cikin su, to shi ma za a ɓata mai nashi, saboda ido bai fi ido ba, hannu bai fi hannu ba, kunne bai fi kunne ba, hanci bai fi hanci ba. Shi ma idan mutum ya san in ya taba za a taba mai nashi, to zai mai da hankali ya kiyaye jikin shi kamar yadda zai kiyaye jikin ainihin dan uwansa. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Wannan shine abin da ya sauwaka a cikin wannan aya. Yanzu insha Allah za mu shiga cikin kira na biyar daga cikin kiraye-kiraye da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma bayinsa muminai. Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin suratu Baqara cikin aya ta 183, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku yin azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta ma mutanen da suke kafin ku, la'allakum tattaqun, domin ku ƙara tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya ta ƙunsa kira ƙwaya ɗaya zuwa ga wani aiki ƙwaya ɗaya wanda yake da mahimmanci a cikin rayuwar bayi, a cikin rayuwar muminai, shine azumin watan Ramadan. Kuma yana daga cikin rukunai guda biyar na rukunan addinin musulunci, shine bayan shahadati Allah ilaha illallah, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi bin Umar, buniyal islamu ala khamsin, shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa saumi Ramadan wa hajjil bait. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin rukunai guda biyar da ya ambata cikin wannan hadith ya faɗi azumin watan Ramadan, wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala ya kira zuwa gare shi a cikin wannan aya, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Daga cikin abubuwa masu mahimmanci da ya kamata mu sani wanda suke da alaka da wannan aya shine muna so mu fahimci sauƙi da addinin musulunci ya mana a cikin wannan azumi da ya tilasta ko kuma ya wajabta akan wannan al'umma, saboda ya ce kama kutiba alladhina min qablikum. Menene bambance-bambance tsakanin azumi da waɗancan mutane wanda suke kafin mu suke yi da kuma wannan azumi da muka kasance muna yi? A farko, tarihi da azumi ya bi kafin ya iso zuwa ga wannan yanayi da muke yi na wata ɗaya a cikin watan Ramadan. A farko, kafin a wajabta watan azumi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya iso garin Madina, ya samu mutane Yahudawan garin Madina suna yin azumin watan Muharram a ranar Tasu'a. Ya tambaye su, Yake cewa menene ya faru kuke yin azumi na watan Tasu'a? Suka ce ai zaka yawmun najjallahu fi Musa, wannan rana ne wanda Allah subhanahu wataala ya ƙetarar da Annabi Musa daga Fir'auna, kamar yadda Alkur'ani ya ba da labari a lokacin da Fir'auna ya biyo shi wa junuduhu suka tsallake teku, Fir'auna da mutanensa suka nutse, Allah subhanahu wataala ya halaka su. To ya tabbata a cikin Attaura cewa wannan ranan rana ne na 9 ga watan Muharram, shi yasa suke wannan azumi saboda su rinka godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa nahnu aula bi Musa, nahnu aula bi Musa minkum, mu mun fi ku cancanta da Annabi Musa, mu ne ya kamata mu murna da kubutan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Musa ya yi a lokacin daga azzalimi Fir'auna da mutanensa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya umarci sahabbansa da sauran mutanen gari gaba ɗaya su rinka yin azumi a ranar Tasu'a, kuma yake cewa in dai Allah subhanahu wata'ala ya tsawaita mai rayuwa la yasumanna tasi' wal ashir, yake cewa lallai idan na samu dama a rayuwana zan yi azumi na rana na 9 da rana na 10. Wannan da wannan watan azumi ya fara, ko kuma azumi na wajibi ya fara daga wannan, shi kadai suke yi. Daga nan wurin sai azumin thalathatu ayyam min kulli shahar, aka zo aka saukar da azumi na kwana 3 a duk wata na duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin siyamu ayyamil bid, shi ma wannan azumi ya riga watan Ramadan ko kuma ya riga azumin watan Ramadan zuwa. Saboda haka sahabbai sun kasance suna azumi na kwana 3 a cikin kowace wata. Daga nan wurin sai azumin watan Ramadan. Da watan Ramadan ya zo aka farlanta azumi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi azumin watan Ramadan. Sai dai a cikin watan Ramadan din akwai wasu hukunce-hukunce wanda daga baya Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙa ga wannan al'umma. Domin a farko idan mutum ya yi sahur ya ɗauki azumi, to idan ya kai ya sha ruwa, in dai ya sake ya kwanta da daddaren nan, to maganan kuma ya ƙara cin abinci ko ya kusanci iyalin shi babu ita. Saboda haka in dai mutum yana so ya ci abinci da daddaren, to sharaɗin shine kai ya kwanta. Kuma Allah subhanahu wata'ala a daren azumi bai halatta musu su ainihin kusanci iyalinsu ba, sai dai mutum ya haƙura ya yi nisa da iyalinsa har tsawon watan Ramadan. Waɗannan duka hukunce-hukunce ne wanda suka kasance a farkon wajabta wannan ibada mai girma, ibadan azumi. Saboda haka a lokacin sahabbai sun shiga takura, har ɗaya daga cikinsu kamar yadda ya zo a cikin ingantaccen hadisi, ya zo kawai ya je ya yi aiki ya gaji a cikin watan Ramadan, ya zo yana jiran iyalin shi ta kawo mai abin karyawa, sai iyalin ta ba shi haƙuri ta ce bari in je in nemo maka abin da ya kamata ka ci. Wannan sahabi sai bacci ya kwashe shi, bacci na kwashe shi, matan na zuwa da ta same shi ya yi bacci, ta ce shi kenan wane, Allah ya jarrabe ka, saboda hukuncin shine in ka kwanta ba dama ka ƙara cin abinci. Saboda haka haka ya kwana ya kai washe gari ya ɗaura wannan azumi daga inda ya tsaya ya ci gaba a haka. Saboda haka da ya kai wannan azumi sai da ya kusa mutuwa saboda bakar wahala, ya yi azumi biyu a jere babu karyawa babu buɗe baki. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ba shi labari da sauransu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya yana khaffafa, yana sauƙaƙa wannan hukunci, ya uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya mai tsawo tana kawo wannan sauƙi da sassauci ga al'umman nan, al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah da ɗai bai sanya muku wani takura ba ko shiga kunci a cikin al'amura da ya shafi addini, saboda Allah ya sauƙaƙa abubuwa yanda mutane ba sa tsammani. Haka kuma daga cikin hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da watan azumi shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe ga wannan al'umma cewa idan mutum yana fama da ciwo ba zai ɗauki azumi ba, musamman idan ciwo ne ya zama na ciwo wanda ba a tunanin cewa zai warke, kamar wani ciwo irin wanda za a iya cewa ciwo ne wanda mutum bai rabuwa da shi har zuwa mutuwansa, to irin waɗannan mutanen ba sa azumi sai dai su ciyar a maimakon azumi. Faman kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhar. Haka kuma idan mutum yana cikin tafiya, tafiya kowa ya sani cewa tafiya tana da wahala, tana da tsanani, musamman irin tafiya na mutanen da, as-safaru qit'atu min al-azab. A wannan lokaci shi ma mutum yana da daman ya ajiye azumi idan ba zai iya ba.
Saboda haka wannan sauƙi ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar ma wannan al'umma, wanda al'umman da suka gabata ba su da wannan sauƙi. Haka kuma daga cikin abubuwa wanda suke sauƙi ne ga hukunce-hukuncen azumi shine idan mace tana ainihin haila, za ta ajiye azumi in dai tana cikin jini na al'ada wanda suka saba suna yi. Haka kuma annufasa, wanda take ta haihu, jini na haihuwa, ita ma za ta ajiye azumi amma za ta daga baya. Haka mace mai ciki, haka mace wanda take kan halin haihuwa, duka waɗannan akwai hukunce-hukunce na sauƙaƙawa wanda addinin Musulunci ya kawo musu dangane da abin da ya shafi azumi. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa la'allakum tattaqun. Wannan ya nuna cewa azumi al'amari ne wanda yake ƙara ma bawa taƙawa, yake ƙara mai kusanta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta yaya mutum zai ƙara kusanta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala? Saboda azumi yana koyar da mutum haƙuri. Duk wanda zai yi azumi zai ga abu yana so ba zai ci ba, zai ga abin sha yana so ba zai ci ba, wataƙila zai iya sha'awan iyalinsa ba zai kusance su ba. Saboda me? Saboda hali da ake ciki na azumi. Saboda haka azumi yana koyar da haƙuri, haƙuri kuma yana koya ma mutum tsoron Allah. Haka kuma har wa yau azumi yana gyara ma mutum ainihin jikinsa, yana sa mutum ya kasance yana da lafiya. Shi yasa duk wanda ya lizimci yin azumi, ko da ko azumi ne sau biyu a sati ko sau biyu a wata, za ka same shi yana da ƙoshin lafiya ta ɓangaren za ka samu mutum ba zai rinƙa yin mugun jiki ba, ba zai yi muguwar ƙiba ba, kuma za ka samu cewa mutum bai da matsala a cikin shi. Sau da yawa za ka ga ciki yana cushewa ne saboda yawan ciye-ciye ko kuma yawan cin abinci da kwashe-kwashe. Wannan idan mutum ya lizumci azumi, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana tsare shi daga cikin irin waɗannan abubuwa. Haka kuma azumi yana ƙara ma mutane tausayi, yana ƙara mutane kyauta. Idan ka kalli mutane a cikin watan Ramadan musamman, ka ga yadda suke tausaya ma junansu, ka ga yadda almajiri talaka bai samun abinci, amma cikin azumi za ka ga abinci bai yanke mai, yana samun na sahur, yana samun na buɗe baki. Wannan ba wani abu ne face rahama da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake sawa a cikin zukatan muminai a lokacin da suke azumi. Saboda haka duk mutumin da yake ƙoƙarin yin azumi zai samu wannan haske, zai samu rahama, zai samu tausayi a cikin zuciyarsa, zai rinka yawaita ayyuka na gari da ayyuka na taimako da ayyuka na sadaka da taimaka ma masu rauni da ainihin masu buƙata. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu dace. Haka daga cikin abubuwan da suke da alaƙa da azumi akwai azumi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta wanda ba wajibi ba ne, wanda bawa yana da dama saboda falalan azumi ya yi su, yana da dama ya yi su saboda falalan azumi. Daga ciki akwai azumi na kwana 2 a cikin sati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana ɗaukan ayyuka da bayi suka yi a ranar Alhamis zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda haka yana yin azumi ranar Alhamis saboda yana fatan a ce an kai takaddan ayyukan shi zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala yana mai halin azumi. Saboda haka manzon Allah yana yin azumin ranar Alhamis. Ranar Litinin ko ya ce za ka yawmun wulidtu fihi, ya ce wannan shine rana da aka haife ni. Saboda haka godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, manzon Allah ya kasance yana azumin ranar ainihin Litinin. Haka kuma daga cikin azumummuka da ake yi shine azumi wanda ya gabata, shine azumi na kwana 3 a cikin kowane wata. Wannan shi ma azumi ne mai falala, yawmu al-thalith ashar والرابع عشر والخامس عشر. Waɗannan kwanaki guda uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da mutum ya rinka yin su saboda me? Saboda man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Idan mutum yayi azumin kwana 3 a wata, wata na da kwana 30, to duk kwana ɗaya yana da lada na kwana 10. Sai ya zama da cewa kaman rayuwar mutum gaba ɗaya azumi ne. In dai za ka lizumci yin azumi sau 3 a wata, to kaman ka yi azumin kwana 30 ne a cikin wata ɗaya. Haka kuma in dai ka yi shi a gaba ɗaya rayuwanka, to kaman gaba ɗaya rayuwanka azumi ne. Haka daga cikin azummuka masu albarka masu falala, Allah Subhanahu wa Ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sama Ramadana wa atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyami dahar. Duk wanda ya yi azumin watan Ramadan ya biyar da shi da azumi guda shida a cikin watan Shawwal, kaman ya yi azumin shekara ne shi ma, saboda man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Saboda in ka irga azumin kwana 30 zai baka kamar wata 10 kenan. Idan ka hada da kuma azumin kwana 6 na watan Shawwal, shi kuma zai baka kamar azumin wata ainihin biyu kenan. Idan mutum ya ƙirga cewa duk kwana ɗaya yana matsayin kwana 10, wannan zai ba shi daman ya zama na cewa ka annahu sama shahar, ka annahu sama dahar, kamar ya azumce wannan shekaran ne gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon kamanta waɗannan ayyuka da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana a cikin waɗannan ayoyi masu albarka. Saboda haka azumi ibada ce babba, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wasaumu wa huwa li wa ana ajzi bihi. Azumi shi ibada ne na wani na san abin da zan ba mai azumi. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadunmu, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da waɗannan ayoyi. Wannan shine kira na biyar a cikin kira 90 da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma mutane masu imani. Za mu dakata a nan saboda hali na lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ara mana rai da numfashi mu ci gaba da wannan karatu mai albarka, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da shi. Insha Allah za mu kasance tare da ku a cikin wannan tasha tamu ta Wisal Hausa TV, wanda ta ba mu daman gabatar da wannan shiri. Muna godiya, kuma insha Allah za mu kasance a cikin shirye-shirye na gaba a cikin wannan shiri namu na Mu Amsa Kiran Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.